Yanzu haka tsohon gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El Rufa'i ya shiga tsaka mai wuya tun bayan kalaman da ya yi na cewa suna sauraron wayar mai baiwa shugaban Najeriya shawara akan harkokin tsaro, Malam Nuhu Ribadu. El Rufa'i ya shiga komar hukumomin Najeriya. Bayan shafa kwanaki a hannun hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC, yanzu haka ya sake shiga hannun hukumar ICPC. Shin menene doka ta ce a game da sauraron wayar mutane ba tare da bin ƙa'ida ba? Kuma yaya 'yan adawa ke kallon halin da El Rufa'i ke ciki? Waɗannan da ma ƙarin wasu tambayoyi ne shirin namu na Gaskiyar Magana a yau zai duba tare da ni Binta Aliyu Zurmi. Kuma domin tattauna wannan batu ina tare da Barista Abdulmalik Jafar, masanin shari'a a Najeriya. Kazalika akwai Kasimu Bello Mai Gari, jigo a jam'iyyar ADC mai adawa a Najeriya. Malamai, barkanku da kasancewa da shirin Gaskiyar Magana.
Barkanmu da warhaka.
Yawa, barista, idan na fara da kai, shin a dokan Najeriya ya halasta a naɗi wayar mutum ba tare da umarnin kotu ba?
Eh to, a dokokin Najeriya, bari in fara da shi kundin tsarin mulki.
Haka.
Wasu sukan yi magana, sukan yi zance har su yaɗa shi saboda suna kyautata zaton ai sashi na 39 ya ba su ‘yancin faɗin albarkacin bakinsu. To so da dama sukan manta kuma cewa a sakin layi na uku ya ce wannan section ɗin, wannan dokan ba zai hana a kafa duk wata doka kuma da za ta yi limiting ko kuma da za ta restricting dai wannan daman ‘yancin na faɗin albarkacin baki yadda mutum ke so ba. To a bisa ga wannan akwai dokoki da ake da su a Najeriya kamar Cyber Crimes Act na 2024 wanda aka yi maganar bawa 2024 ya haramta yin kutse cikin waya, kamar sashi na 12 na shi Cyber Crimes Act ɗin nan, sakin layi na 1, laifi ne wanda har zai iya janyowa a ɗaura mutum na shekara 2 ko kuma a ci shi taron miliyan 5 ko kuma duka biyu. Ka yi kutse cikin wayan wani ba tare da warrant ko umarni ko wani wannan daga kotu ba wanda ya baka dama, committing wani illegality ne.
Mutum ya yi abin da bai kamata ba.
Sa'an nan kuma Sashi na ya yi abin da bai kamata ba. Sashi na 36 na shi kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba da privacy, ya ba da dama a wannan privacy ake cewa ko da Hausa na ya ba da guarantee da kiyaye sirrin da wannan me ma ake ce mishi Hausan ne, sorry, wani sa'in sai ya shige.
Sirri.
Ya ba da guarantee kuma na sirrin 'yan ƙasa a gidajensu da wayoyinsu da tattaunawar waya. Shi kanshi wani guarantee ne, wani fundamental right ne on his own, cewa za ka iya kana da sirrin gidanka, an baka guarantee, an baka kiyayewa ga sirrin gidanka da kuma waya da za ka yi, tunda waya wani abu ne na sirri.
Haka.
So yin kutse a wannan shi yasa su kansu masu kafafun sadarwa na waya na wannan su telecoms kenan ko?
Eh.
Ba kasafai za su fitar da wani tattaunawa da kai da wani ba, ko kuma su yi tapping ɗin wayanka a ringa jin abubuwan da kake yi. Sai hukumomin tsaro ne sukan saka musu, su ma hukumomin tsaron sai sun sami warrant, wani izini daga kotu, sai sun samu takardar izini, exactly, sai sun samu takardar izini daga kotu, sannan shine za a saka musu wannan.
Takarda. Izini.
Sannan kada ki manta, ko kada mu manta, yawanci hakan bai rasa nasaba da Harkan tsaro. Saboda ita gwamnati dama a shashi na 14 sakin layi na 1 ne ko na 2 na kundin tsarin mulki. The whole idea na gwamnati shine tabbatar da tsaro da walwalan jama'a. So a bisa ga haka ne sukan, saboda tsaron al'umma duka yana ƙarƙashin gwamnati, wannan haƙƙi ne na gwamnati ta ba da tsaro ga al'ummanta. Bisa ga haka ne take amfani da hukumomin tsaronta. In ya kama an ga dacewan haka, sai a je a nemi wannan takardar umarnin wanda ake kira warrant daga kotu, ba kuma kowane kotu ba, kotun da ke da daman da za ta iya badawa. Sannan su je ta su service providers ɗin kafafen yaɗa wannan, sai su ba su conversation ko kuma wannan. Duk wani abu wanda ba haka ba.
Amma kamar wanda yawa shine nake son tambaye ka, ci gaba.
Eh, duk wani abu wanda ba haka ba, to ya zama kutse.
Kuma haramun ne a dokokin Najeriya.
Tabbas haramun ne. Shi ne ai na karanto miki shi, nake miki bayanin cewa akwai Cyber Crimes Act wanda ya hana, kuma akwai shi kanshi Nigerian Communications Act shi ma na 2003. Shi ma gaba ɗaya ya haramta wannan abun cewa mutum ya je ya yi kutse cikin wayan wani ko kuma hiran da suke yi. Saboda ai kin ga na karanto miki shi section ɗin nan da yake maganan cewa ai fundamental right ne shi ma na shashi na 37 na ƙasa.
Amma kuma ka bayyana cewa duk inda mutum yake gani cewa 'yancin shi ne, 'yancin ma akwai inda ya tsaya.
Yawwa, cewa ai mutum yana da Yawwa, to wannan kin ga ya kai mu zuwa shashi na 45 sakin layi na 1 na shi kanshi dokokin ƙasar Najeriya.
Barista, zan sake dawowa gare ka. Barista, zan sake dawowa gare ka. Bari mu je ga Kasimu Bello Mai Gari, guda daga cikin jigajigan jam'iyyar ADC mai adawa. Kaji abin da Nasir El Rufa'i ya yi laifi ne a dokokin Najeriya. Me za ka iya cewa duba da halin da yake ciki a yanzu?
To jama'a, assalamu alaikum. Na ji bayanan barista, amma tambaya a nan shine, don zargi guda biyu ne ya yi, ya ce shi ma ana sauraron nashi. Kuma ina son mutane su fahimta, akwai bambanci tsakanin Nuhu Ribadu da kuma mai ba da shawara ga harkan tsaro. Abu ne guda biyu, akwai ofis, akwai mutum da yake cikin ofis ɗin. Shi yana maganan tsohon abokin shi ne, Malam Nuhu Ribadu. Duk da ya yi bayanai har ya gama, bai kama ofishin Malam Nuhu Ribadu ba. Don haka mutane su bambanta wannan. Yana magana da Malam Nuhu Ribadu a matsayin private citizen. Sannan mutane su sani duk duniya ba wanda ya san su kaman su biyun. Duk wanda yake tunani ya san Malam Nuhu Ribadu bai kai Malam Nasiru El Rufai ba. Duk wanda yake tunani ya san Malam Nasiru El Rufai a duniya bai kai Malam Nuhu Ribadu ba. Barista, za ka iya sani aka ce he who comes to equity must come with clean hand. In ma ya tabbata tunda shi ma ya yi zargi, so kaga kai ba za ka nemi ka ce an tauye damanka ba ko an tauye ma haƙƙi a yayin da kai ma ka tauye haƙƙin wani. Wannan abu ne wanda kotu ne za ta tabbatar, tunda su jami'an tsaro sun kai shi kotu, wannan kotu ne za ta tabbatar wannan abun da ya yi zargi haka ne ko ba haka ba, laifi ne ko ba laifi ba. Wannan ni ina ganin a wannan mahanga nake hangen wannan takun saƙa da ake ciki a wannan wurin.
Haka Malam Kasimu Bello Mai Gari, kama Nasir El Rufa'i tun bayan da ya dawo Najeriya, yunƙurin kama shi da aka yi tun bayan da ya shigo Najeriya daga tafiya, da ma gayyatar da aka yi mishi, kuma bacin ya amsa gayyatar aka tsare shi. Da na ku 'yan adawa kuna cewar wannan ba komai ba ne illa bita da ƙullun siyasa. Menene yasa kuke faɗin waɗannan kalaman?
Ai wannan ba mu kaɗai muka faɗa ba, duk mai hankali a duniya, ba a Najeriya ba ma, ya san wannan bita da kulli ne. Mutum ne baya gari, kun kai mai goron gayyata. Ya ce muku ya amsa zai zo. Zan zo rana kaza, bana ƙasa, zan dawo. Sannan kuka je kuka ce za ku kama shi a filin jirgin sama lokacin da ya sauko. Ya ce ba ya ce ba za su kama shi a wurin ba, ya ce ina takardan kotu. Ya gagara samuwa. Wannan ya nuna tabbas cewa suna yin shi ne don a musguna wa 'yan adawa. Wannan kuma ba wani sabon abu ba ne a Najeriya, don mutane suna yawan mantuwa ne. Ai shi Tinubu kansa, lokacin da muke gwagwarmaya da shi na kafa jam'iyya, gwamnati a Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar APC, ai an kai shi kotu. Don haka bai hana muka kada Jonathan ba wannan lokacin. So mutane suna mantuwa ne, wannan abun da suke yi faɗa ne da 'yan adawa. Ai ba shi kaɗai ba, ba Malami yana hannunsu ba har yanzu. Me yasa aka riƙe Malami a DSS? Har yanzu ba wani bayani da aka yi na cewa ga abun da ya faru aka riƙe shi. Don haka ba wani abu ba ne, suna tunani in suka yi haka akwai matsorata a cikin 'yan adawa, kuma ya tabbata mun ga wasu sun fara gudu, suna janyewa. Mu da su muke yi, mun yi na siyasan ADC suna shiga. In fact, har shugabanni da muka kafa na jam'iyya a matakin ƙasa sun kawo nasu mutane, shugabanni suka gudu don tsoron barazanan da aka fara yi wa 'yan adawa. Wannan ba za a raba ɗayan biyu ba, ana yi ne don a musguna 'yan adawa kuma a samu ragwage cikinmu su tsorata su gudu su bar jam'iyyar adawa su koma wurin gwamnati. Wannan ba wani abu ba ne wanda za a ɓoye ko wani abu ne na zargi, wannan abu ne tabbatacce kowa ya sani.
Barista, idan na dawo gare ka, ka ji Kasim Bello Mai Gari yana cewar idan su ɓangaren shugabanni ne suke satar maganar mutum ta waya, shin doka ta ba su damar da su a matsayinsu na hukumomi su je suna satar maganganun mutum ta waya?
Shi yasa ɗazun da nake bayani ko? Shi yasa na fara da asalin dokan, shi yasa nake yawanci za ki ga ina bayani akan ina amfani da shi kundin tsarin mulki, wanda shi ne babba, shi ne kuma ya fi girma a duk wasu dokokin Najeriya. Shi ne ya ce a ƙarƙashin sakin layi na uku, babu wani abu a cikin wannan sashen da zai rushe kowace doka da ta dace kuma take da hujja a dimokuraɗiyya don manufar hana bayyana bayanun da aka karɓa a asirce tare da harkokin tarho, wayan tarho kenan. Kuma ma'anar wannan sashen shine, ko da yake kowa yana da faɗin albarkacin bakinsa, gwamnati tana iya kafa dokoki don hana tona asiri. Shi kuma NSA, mai ba da shawara a harkan tsaro, akwai abun da ake kira Official Secret Act. Shi official officer ne, duk wasu communications ɗin shi, abubuwan da yake tattaunawa, zazzantawa, yawanci they are topmost classified. Yana office, bai office, ya fita office, yana wani abubuwa. Shi yasa akwai, bari in ba bari ɗan saki layi kaɗan haka. In mutum yana riƙe wani office kamar haka, a ce na alƙalanci, akwai abun da ake kiransu Judicial Code of Conduct. Akwai wasu wajaje da ba a so su je, akwai ma abokai da ba a so su tara da yawa, da wasu hulɗoɗi da ake saboda wannan office ɗin da suke riƙewa. To shi wannan office ɗin da yake riƙewa a haka, wani office ne wanda duk wasu shawarwari da ake nema ta harkan tsaro da za a ba shugaban ƙasa da kuma wasu makamantansu, daga nan office ɗin nashi yake fitowa. So sai kuma aka ce shi, kin ga a haka, saboda wannan office ɗin da ya riƙe, tunda wani haƙƙi ne akan shi ne ya ba da shawara, shi zai iya tapping, zai iya bugging, zai iya shiga ya ji wayanka. In ana tunanin ba fa na kowa ba, ɗan Najeriya mu nawa ne, ai su kansu ma ba za su iya cewa za su iya sauraron duk wannan ba. In ana kyautata zaton ko ana in Ana kyautata zaton ko ana tsammani, saboda shi inda right ɗinka ya ƙare, yawanci na ko na wani yake farawa.
A'a, wannan ai sai
In ana kyautata zaton cewa za ka iya zama wani wannan na tsaro, ko za ka iya nema ake cewa wani security threat dai ko wani abu makamancin haka. Eh, dole sai ana da sai an samu shaida.
Ana yin barazana ne ga tsaro ba?
Wani barazana, yawwa, wani barazana ne ga tsaro ko kuma ga shi wannan ɗin zaman lafiyan ƙasa. Sai an samu shaidu a kanka, ba wai kawai a tashi a ce za a je a kamo ka ba. Ko a fina-finan ƙasar waje da kake gani ko action film, ai za ka ga sai an tsaya tukuna an tabbata an tara wasu ɗan shaidu ɗaya biyu kafin a shigo da mutum ko a je a kama shi.
Amma barista idan Barista, idan Malam Nuhu Ribadu ya yi amfani da ofishinsa domin sauraron abin da El Rufa'i yake yi, me doka ta ce a hakan?
To daga nan sai a ji me kake cewa da su. A'a, ai akwai oath of office na san rantsuwa da shi wannan yayi na cewa zai yi aikin shi objectively. But ba ka raba ɗan adam wani sa'in da sa san ra'ayin shi. Akwai abun da ake cewa abuse of office, wanda za a ce mutum ya yi ya dai yi abuse office ɗin shi.
Amfani da ofishinsa domin ya cimma burinsa.
Kun gane? Yawwa, amfani da damar, yawwa, amfani da mu ya cimma wata burin shi. To wannan in dai ba ya fito ƙarara ba, ko kuma mutum ya furta, eh, ai dama na yi amfani da daman da nake da shi ne. Ko kuma abin da ya yi ya nuna ƙarara.
Amma baka ji Bello Bello Kasim Mai Gari Kasim Mai Gari ya ce Nuhu Ribadu daban da kuma ofishin NSA daban.
To sai dai kawai a yi.
So idan har wannan tambayar baka an samu ba, ina son na ji idan har Malam Ribadu ya yi amfani da ofishinsa domin waɗannan mutanen abokanai ne. Kamar yadda
Bari in tambayi Malam Bello. Waye NSA yanzu?
Malam Nuhu Ribadu, ai ba sai ka tambaya ba, kowa ya sani, amma kowane ma'aikaci yana da kuma private life ɗin shi.
Yawwa, to
Ka sani wannan akwai ka'ida, akwai official abu, kuma akwai personal abu.
To shi El Rufa'i da yayi magana, shi El Rufa'i da yayi magana. Yawwa, shi El Rufa'i da yayi magana, ai bai yi specifying cewa ga yanayin ga abin da suka samu a conversation ɗin ba. A ce hirar shi ce da wata ƴar shi.
To shi ne ai na ce ma yanzu wannan damar ita ce kotu take da shi. Wannan damar da kotu take da shi kenan, da kuma shi Malam Nasiru El Rufai da shi Malam Nuhu Ribadu, abin da damar da suke da shi kenan su je su bayyana a gaban kotu. Maganan nan da yake yi, yana magana a matsayin shi da abokin shi ko tsohon abokin shi ne, ko ya yi maganan nan na malam a matsayin shi na mai bada shawara a harkar tsaro na ƙasa. Don haka wannan abu ne wanda su za su je su bayyana wa gaban kotu.
To kaga
Kotu ne za ta gamsu cewa lalle maganan nan ya yi ta a matsayin shi na private citizen da shi da abokin shi, ko a'a wannan maganan ya yi ta ne a matsayin malam na mai bada shawara ga harkar tsaro a ƙasa.
Kasimu.
To shi yasa zaka ji ai dokan ana cewa, shi yasa zaka ji dokan yana cewa ana zargi, har yanzu ana zargin shi ne.
Zargi ne haka.
Har sai an gama bincike an kai shi gaban kotu, yawwa. To yanzu in ya je gaban kotu ne, in binciken su ma bai fito da abin da ake so ba, in aka je gaban kotu duk wasu shaidu da suka tara na report na wannan da ya rubuta statement da kuma binciken su a gaban kotu ne, shine za a gane har a zo a yanke hukunci kafin a fara magana waɗannan hukuncin da muke magana na shekara 2 ko miliyan 15 da sauransu.
Haka. Haka. Kasimu Bello, idan na dawo gare ka, shin kuna ganin wannan zargin da ya yi na cewa ana sauraron wayar 'yan adawa gaskiya ne? Kun gamsu cewa ana sauraron wayoyinku?
Wannan ai ba sabon abu ba ne a ko'ina ma a duniya. Duk da ka ga 'yan adawa wadda suka zama wa gwamnati ƙashin wuya, za ka ga lalle lalle gwamnati ta sa musu ƙahon zuƙa. Ƙahon zuƙan nan a bibiyan su ta hanyoyin harkokin da suke yi, a'a abubuwan da suka yi a baya ne, ko kuma abubuwan da suke yi a yanzu. Wannan ba sabon abu ba ne, ko ina gwamnati suna yi wa 'yan adawa wa'innan abubuwan. Kuma shi ne malam yake zargin cewa Gwamnatin Najeriya tana yi wa 'yan adawan wannan gwamnati a yanzu.
Samun labarin cewar ana bibiyar wayoyin 'yan adawa.
Ban ji ki ba.
Na'am?
Na ce menene ya sa sai yanzu ne aka samu labarin cewar 'yan adawa suna fuskantar wannan matsalar ta sauraron wayoyinsu?
Ai da ba da suna tunanin sun kashe adawa gaba ɗaya tunda suka wargaza jam'iyyar PDP kuma suka wargaza jam'iyyar Labour. Yanzu ne sai suka tabbatar da cewa a sai sun yi kuskure, da sun bar kowace jam'iyya tana zaman kanta da ya fi musu alheri. To sannan kuma yanzu ne fa ake kaɗa gangan siyasa. Don haka yanzu ne hankalinsu ya dawo jikinsu, suka tabbatar da cewa sun yi kuskure, sun bar wai an bar ɗan zaki ya girma. Suka ga shugabanni da suka haɗu a cikin jam'iyyar ADC su ne za su iya koransu a kujerun da suke kai. Shi yasa yanzu suka sa wa 'yan jam'iyyar ADC ƙahon zuƙa.
Malam Nasiru El Rufa'i a baya ya bayyana cewar Tinubu na ƙoƙarin ya danne 'yan adawa, har ma ya kai ga cewa tasirin adawa na nema ya lalace a Najeriya. Shin wace hujja kuke da ita, duk da dai ba da Nasir El Rufa'i nake ba, amma na san za ka iya amsa min wannan tambayar.
Ai ba hujja ce a bayyane. A sani da APC kafin ta zo gwamnati ai ba jam'iyyar da ta kai PDP. Da muka zo muka gaggafa gwamnati, PDP ta zama jam'iyyar adawa. A je a dawo, yau fa PDP dududu gwamnoni guda uku suke da shi. Kuma har yanzu ba za ka iya cewa wani shine shugaban jam'iyyar PDP ba. Sun je sun wargaza Labour, ko sati da ya wuce dukan juna suka yi ta yi a ofishin jam'iyyar Labour. Dama su ne jam'iyyu guda biyu na adawa a Najeriya. Don haka yanzu su dama bukatansu a ce ba jam'iyyar da za ta iya yin takara a Najeriya, ba wanda ya isa ya ɗaga kai sai jam'iyyar su, sai abun da suka ga dama. Shekaran jiya gwamnan, ba ni na yi zargin nan ba, gwamna ne mai cin a yanzu haka, gwamnan Zamfara ya yi zargin ana bawa wanda suka dawo APC da gwamnonin da suke APC biliyan 500 ake hana 'yan adawa. Me yake nufi?
Mu muka yi wannan hirar da shi.
Suna tilasta kowa. To suna tilasta kowa ya dawo jam'iyyar APC, ko ka ƙi ko ka so, dole ka dawo jam'iyyar. In ga kun ga abin da ake yi wa Bala Kaura a jihar Bauchi da ya ce ba zai dawo ba. A kama wannan nashi, a kama wannan gobe. Wannan duk alamu ne, ba sai mun fa kuma kun sani, duk duniya ta sani. Suna musgunawa 'yan adawa. Wannan ba abu ɓoye ba ne. Kuma sun manta cewa inda za a kama mu gaba ɗaya a samu a fursuna ba zai hana a kada su zaɓe ba. Gashi ne ya faru a Senegal. 'Yan ƙasa ne suka ce sun gaji, ba wai mu shugabannin adawa ba ne, a'a, 'yan ƙasa, 'yan Najeriya su ne suka ce ba sa so, ba za su yi ba. Ba su isa su kama 'yan Najeriya duka su sa su a kurkuku ba. Don haka kama shugabanni ɗaiɗaiku aka a ɗaure, wannan ba wani abu ba ne. Yanzu ai sun kama ga Malam Nasiru Rufai, ga Malami, su ne dama shugabannin adawa a Northwest. Kuma Northwest ɗin na a nan ƙuri'un suke, ai target ne, lissafi suke yi. Don haka kuma ba zai hana a kada su zaɓe ba. Don talaka ne da malam da malami duka ƙuri'a ɗaɗɗaya suke da shi ranar zaɓe. Kar su manta da wannan. Kuma ina tuna musu kar su manta shi Tinubu nan ba abun da ba a mar ba. Bai hana aka kada Jonathan ba, duk da kotu da aka kai shi. Ku kun sani, ku shaidu ne, kun yi ta reporting lokacin da ake kai shi kotu. Kotun da akan cewa bai bayyana kaddarorin da yake da su ba, ba zargin da ba a mar ba wannan lokacin. Daga baya me ya faru? Wanke shi aka yi. Don haka ba wani sabon abu ba ne, kuma wannan sun manta yana ƙara ingiza talaka ne, yana ƙara ba wa talaka haushi. Talaka yana ƙara samun ƙarfin zuciya da zai tinkari wayannan mutane.
To zan sake dawowa gare ka, Kasim Bello Mai Gari. Barista, Ta yaya doka ke kare sirrin naɗar wayar mutum a Najeriya? Idan an ce ana naɗar waɗannan jigajigan, kaga da ni da kai dukanmu ba mu tsira ba.
Kamar yadda shi Malam Bello Kasim ya faɗa da sauransu, akan naɗi wayar wasu. Amma asali shi dokan akan yi shi innocently ko kuma da zumman cimma wani manufa. Manufar kuma shine saboda a zamana an samu tsaro kamar yadda na faɗa ɗazu. Babban matsalan shine wasu kuma sai su dinga amfani da shi. Shuwagabanni da dama suna amfani da wannan daman da suke da shi wanda ya saɓa ma yawanci rantsuwan da suka yi na shiga ofis ɗin da suke riƙewa. Sukan manta cewa ofis ɗin ba na dindindin ba ne. Wata rana wani na nan kafin su, wani na nan zai zo kuma bayan su. Akwai oath of office da suke yawanci a wannan oath ɗin, rantsuwan da sukan ɗauka. Za ki ga akwai inda ake cewa ba zan yi amfani da ƙarfin da nake da shi ba, ko kuma ba zan yi sa ra'ayina, personal abu, wani abu da na burina ya saɓa da abun aikina ba. Wanda kuma yawanci galibi za ki ga ba hakan ba ne. Za ki ga sukan sa wannan personal abun nasu, shi yasa har sai su je su keta haƙƙin ɗan adam na cewa yana da wannan privacy ɗin, yana da wannan sirri na waya. Sai su yi amfani da damar da suke. Muna gani yadda za ki ga a tura 'yan sanda, a tura wanda ba ma suna kan duty ba ne, har a ce an tura ma sojoji inda bai kamata ba. Duk yana cikin wannan abuse of office ɗin da ke faruwa. Wanda kuma wani sa'in bai rasa nasaba da harkar adawa. Allah na tuba, muna cikin wani ƙasa ne, jiha ne wanda ana magana cewa minista guda ana tuhuman shi na harkar rashin tsaro. Ana zargin wasu da tattaunawa ma da 'yan, me ma ake ce musu, 'yan kidnappers da sauransu. Amma su sai ka duba sai ka ga wanda ya kamata su a yi wannan ɗin nasu, a yi kutse cikin wayan nasu, sai ki ga an kau da kai.
Gaskiya waɗannan 'yan masu satan mutanen nan, mun ga yadda suke fitowa su yi waya, su ɗauki bidiyo, su sassaka su, amma har yanzu.
Tabbas muna da dokoki a Najeriya da dama a ƙasa wanda ya kare masu ɗan satan mutane Yawwa, duka cikin abubuwan nan mun samu wanda an je an kashe general guda, brigadier general Manjo yana
Haka duk da batun da gwamnati take cewa tana ƙoƙarin daƙile su, amma mu dai har yau 'yan ƙasa za su ce su dai ba su ga wani abu da ake yi ba, don kamar ƙara tunzura mutanen nan suke yi.
Za a yi election, zaɓe a wani waje wanda gwamnati mai ci ke da interest. Za a kwashi 'yan sanda da sojoji a tura su wajen nan yadda kika san za a wani yaƙi da wata ƙasa. A lokacin kuma sai ki ji can ana maganar distress call, ana kira cewa akwai an samu matsalar sace wasu da sauransu. Najeriya muna da dokoki da dama, su waɗanda suke wannan abun akwai code of conduct na public officers, akwai civil service rules, duk za ki ga akwai, ba a rasa wani shashi wanda in aka duba za a iya kama su akan cewa me yasa za su yi amfani da wannan daman da suke da shi su je su kutse ko kuma su je su yi me ake kiran shi na wayan wani wanda za su koma kuma su yi amfani da shi ba wai saboda interest ɗin ƙasa ba fa.
Saboda bukatunsu.
Allah na tuba, ba wai na sani ba, ba wai na sani ba, wai ina da tabbaci ba. Wasu da aka taso a gaban nan wanda shi Malam Bello Kasim yake magana a kai, inda za su koma kila su ma su ce sun koma jam'iyya na mai da ke mulki, kila ki ga an koma an yafe musu. Mun ga wanda hukumar EFCC ta kai su ƙara, daga baya suka koma suka join, suka bi fatin da ke wannan, aka koma yanzu ba mu ƙara ji wani abu a kansu. Ga sunan da dama har committees ake sa su.
Barista, haka barista, idan aka yi zargin cewa ana naɗar waya don dalilan siyasa kamar yadda Kasim Bello Mai Gari ke ficewa, wane mataki ya kamata mutum ya bi domin gudanar da bincike?
Ai na ɗaya shine kai ba dole ne ma ka san ana naɗar wayanka ba. Wani sa'in ba a gaya maka sai an koma an tafi da kai ana maka ana an riga an yi arresting mutum. Kilan aka je wajen interrogation ne ko menene sai kaga ana fitowa da su. Wani sa'in ma sai an je kotu Sai kaga an kira wani, an gayyato wani, a ce wai shi expert ne, sai ya zo ya bada jawabi cewa ai an ji kama kana hira da waye da waye da sauransu. Amma in dai mutum ya tabbatar da wannan, yana iya shigar da ƙara na enforcing fundamental right ɗin shi wanda wannan shashin na 37, tunda ai ba hujja. Wannan shashin 37 ɗin nan ai ya baka garanti na cewa ai wannan ɗinka lafiya lau. Batun an ba da garanti kuma an kiyaye sirrin 'yan ƙasa, gidajensu, wasiƙunsu, tattaunawar waya da sadarwar tarho. Kin ga duka abubuwan da ke magana a kai, wannan garanti ne da wannan section ɗin ya baka. So sai kai amfani da wannan damar, fundamental human right. Za ka iya zuwa babban kotun tarayya, Federal High Court, za ka iya zuwa kotun jiha ka shigar da ƙara in za ka iya tabbatarwa cewa lallai an maka kutse, an yi violating maka ba tare da hujja ba. In kuma su sun yi ne akan hujja na tsaro, sai su zo su tabbatar cewa eh, ai sun yi ne saboda gashi gashi, kuma sun samu warrant daga kotu.
Haka. Kasimu Bello, shin kuna ganin sukar gwamnati a irin wannan lokaci yana taimakawa dimokuraɗiyya ko yana haddasa rikici?
To ai demokradiyya ba za ta yi ba dama sai da adawa. Ba sukan gwamnati muke yi ba, faɗan gaskiya muke yi. Ba zargi muke ba, ana ɗauki ɗaya da ake, kowa ya sani. In zargin sata ne, ai mun ga wayanda suke cusa daloli a aljihunsu. Duk duniya sun gani. Me yasa ba a kai su kotu ba? Mun ga wayanda EFCC ta yi ta kurari, ta yi ta ihu, sai mun hukunta wani, sai mun hukunta wani, yanzu suna ministoci, su suke zama a tebur da shugaban ƙasa su ce za su ɗauki, su ne za su zantar da abin da zai faru a Najeriya. Ba a yi haka ba?
Kana ji na?
Ina jinki, na ce ba makawa, ɗauki ɗaɗɗaya ake wa 'yan adawa a Najeriya. Kuma ba wai muna sukan gwamnati ba ne, muna gaya musu gaskiya abin da yake faruwa ne. A duk duniya mun ga masu cusa dala a aljihunsu. Me yasa ba a hukunta su ba, ba a kama su ba? Mun ga mutanen da EFCC ta yi ta kurari sai ta hukunta su, sai ta hukunta su. Yau su ne ministoci, su suke zama akan teburi suke cewa su suke faɗan abin da za a yi a Najeriya. Kuma kun yi ta ba da rahoto akan lokacin da EFCC take zargin waɗannan mutane. Me yasa su ba za a kai su kotu ba? Sai waɗanda dama ba a taɓa zargin su da komai ba ake bi ake musu ɗauki da ɗaya. Haka ba a raba ɗayan biyu, wannan ana yin shi ne don adawa, kuma wannan ba zai sa ɗan adawa na asali ya tsorata ba. Don haka za mu ci gaba, mu fa 'yan jam'iyyar CPC ne, mu ne muke sai da kajinmu mu zo taron siyasa.
Ku ne kuka tattara kuɗi?
Don haka Mu muka tara wa ɗan takara kuɗi don ya ci zaɓe. Don haka wannan abun ba zai ba mu tsoro ba. A cikin abubuwan da suke zargi, wasu abubuwan kanka in ka gani sai ka fashe da dariya. A ce wai an gina masallaci biliyan 4, lu'u-lu'u aka sa masallaci, masallacin cikin hotel.
Yanzu
So wasu abubuwan ba hankali a ciki. In kika duba ko zargin da ake wa malami, ai an ƙirga kowane yawancin kadarori an sa ran da aka saye su, me yasa sauran kuma ba a sa ran da aka saye su ba? Akwai hotel da aka ce ana zargin sa ya saye hotel ɗin nan, tun muna campaign na CPC a hotel din muke sauka mun je Kano. Amma shi ma an ce ya saye shi da kuɗin gwamnati. Haka akwai wasu abubuwa da irin wayannan duk wanda yake Kano ya san sharri ake yi, don haka ingiza shi ake yi. Wannan su kuskure suke yi, faɗa da adawa irin fito na fito taimakawa adawa take yi.
Yanzu wani hali 'yan adawa kuka shiga tun bayan faɗawar Nasir El-Rufa'i a hannun hukumomin Najeriya?
Gaskiya a mu 'yan adawa mun sake samun ƙwarin gwiwa ne, don ya tabbatar mana cewa mutanen nan sun tsorata, sun sani za su tafi. Kuma mun ga yadda 'yan Najeriya suka tashi akan kare 'yan shugabannin adawa. Wannan ya ba mu ƙarfin gwiwa, ya sa mun sake zabura Na tabbatar da cewa sai mun cire waɗannan mutane akan madafun iko.
Barista, kafin mu yi sallama a gurguje, a matsayinka na lauya, menene tasirin irin wannan zargin ga tsarin dimokuraɗiyya da amincewar al'umma ga hukumomin gwamnati?
Wani daga cikin zargin wanda ake masu gwamnati cewa suna kutse saboda adawa, ko wanda ake mashi El-Rufa'i cewa ya yi
Shi na gwamnatin shi.
A'a, asali kutsen nan daman da aka ba su fa saboda lafiyar ƙasa ce, saboda domin kare lafiyar ƙasa, tsaron jama'a da doka da oda.
To idan ga misali, alal misali, ba su yi amfani da shi yadda ya dace ba.
Abun nan uku. Lafiyar ƙasa. In ba su yi amfani da shi yadda yake ba, to gaskiya akwai babban matsala, wanda bisa ga dukkan alamu ma Allah na tumo kamar ma ba a amfani da shi yadda ya kamata. Don har yau masu kama garkuwa da jama'a suna amfani da waya. Yau in suka kama naka, Allah shi kyauta, za su kira ka da waya, gobe su canza waya su kira. Su wannan wayoyin ba a duba su ne, su ba a kutse ne a san inda suke? Kai za a iya sanin inda kake in ka zafi gwamnati a je a kamo ka, amma su kuma wanda suka yi garkuwa da mutane yawanci ba a iya cewa ga inda suke da sauransu. So gaskiya a cikin dokokin ƙasa kam akwai, ya kamata a ce su su ji tsoron Allah su yi abin da ya kamata. Don tsoro na ba zan ce in aka kai kotu ba dole ne a samu abin da suke so ba, zan ce haka ba a matsayina na lawyer. Shi shari'a wani abu ne wanda in ka je ka tabbatar da shi za ka samu abin da kake so, in kuma baka tabbatar da shi ba dole ne ka samu ba. Amma dai ya kamata kam su tuna su ji tsoron Allah, don dole sai muna sa musu, muna musu addu'a, muna cewa su ji tsoron Allah, don shi gwamnati aka ce menene ƙarfi gare su, su kuma tuna cewa mutane su ne
Zaka aje rigarka ta lauya?
Eh to, in ta kama saboda mu samu ƙasa ingantacciya, mu samu ƙasa mai kyau, za mu ajiye rigan gefe, tunda kafin in zama lawyer ai ni sai da nake zama ɗan Najeriya tukuna, kuma a duk inda na je ni ɗan Najeriya ne, ina alfahari da wannan. Dole mu zauna mu haɗa kai mu samu ƙasa ta ƙwarai. 'Yan adawa
To kamar barista wannan ɗin shi ya maƙale.
su ci gaba da adawansu da dinga ba su daman su ma da za su kada su dinga ba gwamnatin da ke mulki daman da za su dinga su ma cewa ai bari su kama su nan kama su can.
To Kasim, ka ji abin da barista ya ce, kada ku ba ma gwamnati damar da har za ta ce kuna da laifi.
Wanda ke
An ce wai sai bango ya tsage ne ƙadangare ke samun damar shiga. Kai ma a gurguje, da me za ka karkare wannan tattaunawar?
To ai ba su ba sa neman dama ai. Ai inda neman dama ne a ƙa'ida ai sai an gama bincike za a kama ka. Amma cafke ka za a yi a je a ajiye, a ce an je an nemi kotu ta ba su dama su ci gaba da ajiye ka. Kafin su samu su yi bincike su san me laifi da kai.
To madalla masu gabaki. Kana ji na? Kaman ka kakare ne ba?
Ina jin ki. A ina na ce su gwamnati ai ba sa neman dama, inda suna neman dama ai da sai sun gama bincike kafin su kama mutum zon gurfanar da shi a gaban kotu. Amma zuwa za su yi kawai su kama ka su ajiye kafin su je kotu su ce suna neman kotu ta ba su dama su ci gaba da ajiye ka don su ci gaba da bincike. Wannan ya tabbatar da cewa ba sai ka ba su dama ba, suna neman su kama 'yan adawa ne kawai don su kassara adawa, don akwai matsorata a cikin al'umma waɗanda in sun ga an yi haka su za su jaye daga adawa su koma jam'iyyar mulki don su tsira. Ba don sun yi laifi ba, don kawai gudun bita da kulli. So wannan ba wai dama muke ba su ba, wannan abu ne wanda su suka zaɓa wa kansu, suna ganin shine mafita a wurinsu, shine zai kassara adawa a Najeriya, wanda kuma ni ina gaya musu wannan shine yake ƙarfafa adawa a Najeriya, don shine yasa talaka suke ƙara harzuka. Yanzu in kika je wuri a mazaɓa sai kiga mutane 5,000 6,000 tun ba mu kai katin zama ɗan jam'iyya ba sun je sun yi rajista, a takarda suke rubutawa suna jira a kawo musu kati su zama su yan jam'iyya. So wannan kuskure ne wanda gwamnati take yi, wanda kuma kuskuren yana taimakawa adawa ne kuma yana ƙara kassara gwamnati. Wannan shine zai ba mu nasara insha Allah, kuma za mu kawar da wannan gwamnati.
Barista, kana son ka ce wani abu ne?
Eh, ina so in ɗan gyara wani batu ne da ya ce na cewa sai gwamnati ya kamata a ce sai an gama bincike ne kafin a kama.
Ok, bismillah.
Ka za a iya gayyatan ka. Yawwa, eh, ko zargi in ana zargin ka ana kyau ko wani abu makamancin haka, za a iya gayyatan ka. In gayyatan suna ga zai ɓata lokaci ko kafin ka zo ko wani abu, za a iya komawa a kama mutum. To in aka je ne shine ake so a yi binciken mutum. A yi maza a cikin awa 24 inda hali a kai mutum gaban kotu, ko kuma awa in akwai kotu kusa, in babu kwana 2, awa 48 kenan ko, a yi maza a kai mutum kotu. Eh, yawwa, to shi ne dama ɗan ƙarin bayani da zan yi akan na cewa ba dole ne sai an gama bincike kafin a koma a zo a kama mutum ba. A'a, za a iya in ana ko zargi ma ana yi, za a iya riƙe mutum a ɗan bincike. Amma doka ce a maza a sake shi ko a kai shi gaban kuliya.
To shi kenan, muna godiya ƙwarai da kuka kasance da shirin Gaskiyar Magana. A madadin sauran 'yan uwa abokanan aiki. Ni da na kasance da ku, Binta Aliyu Zurmi, ke muku fatan alkhairi, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, idan kuka tara za ku ga wata sabuwar tattaunawar tamu. Bisalam.